بسم الله الرحمن الرحيم. لقد نصركم الله في مواطن كثيرة ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين. ثم أنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وأنزل جنودا لم تروها وعذب الذين كفروا وذلك جزاء الكافرين. ثم يتوب الله من بعد ذلك على من يشاء والله غفور رحيم.
Kai kuma kai ka faɗa ka je.
يا أيها الذين آمنوا إنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا وإن خفتم عيلة فسوف يغنيكم الله من فضله إن شاء إن الله عليم حكيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Okay, na ɗauka magana ne.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan rana ta 19 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1445, lissafin Nasara 'yan mishan, yau muna 29 ga watan uku, watan March, shekara ta 2024. Bayan Allah suna ci gaba da aiko da gudunmuwa ta marayu. Allah ya saka muku da alkhairi. Kada ku gajiya, Allah ba zai gajiya wajen ba ku lada ba. Kada ku gajiya, Allah ba zai gajiya wajen gafarta muku zunubanku ba. Kada ku gajiya da taimakon marayu, Allah bai gaza ba zai gajiya ba wajen jin kanku da rufa muku asiri duniya da lahira. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira.
Amin.
Na'am. Dan Juma Madaki. Dan Juma Madaki ya yi ko marayu gudunmuwar kuɗi naira miliyan 1. Allah ka saka masa da alkhairi.
Allah ka yi dukiyarsa albarka. Allah ka rufa masa asiri duniya da lahira. Allah ka tsare shi da mugun ji da mugun gani da baka kaddara. Zuri'arsa Allah ka mata albarka. Rufai ɗan Sista Rabi'u ya yi ko marayu gudunmuwa ta kuɗi ₦100,000. Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Allah ya ƙara wa zuriya albarka. Da mu da su duka Allah ya sa aljanna firdaus da zama koma ran tashi alkiyama. Bako Garba ya yi ko marayu gudunmuwar kuɗi ₦100,000. Allah ka saka masa da alkhairi. Allah ka yi dukiyarsa albarka, ka yi wa rayuwarsa albarka. Adamu Habibu Bala ya yi ko marayu gudunmuwar kuɗi ₦30,000. Allah ka saka masa da alkhairi.
Amin.
Allah ka sa aljanna firdaus ta zama koma gare shi, ka yi zuriyarsa albarka.
Amin.
Wasu bayan Allah sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi ₦100,000. Allah ka saka musu da alkhairi.
Amin.
Allah ka yi dukiyarsu albarka.
Amin.
Allah ka sa da mu da su mu haɗu a fadar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wasu bayan Allah su biyar sun aiko marayu gudunmuwar ₦20,000 20,000, jumla ₦100,000. Ya Allah, wayannan bayi naka guda biyar ka san su. Allah ka kwashe su duka ka sa aljanna firdaus ranar tashi alkiyama.
Amin.
Wasu mutane su shida sun aiko marayu ₦10,000 10,000. Mai ₦9,000 sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi ₦89,500. Ya Allah su. Ya Allah ka kwashe su ka sa aljanna firdaus ranar tashi alkiyama. Mutanen masallaci sun aiko da ₦17,310. Duk wanda ya ba da wannan gudunmuwa, Allah kai masa albarka, kai dukiyarsa albarka.
Amin.
Allah ka ƙara buɗa musu ƙofofin arzikinka.
Amin.
Wata baiwar Allah ta aiko marayu gudunmuwar ₦30,000. Ta ce tana barar addu'a Allah ya sa mijinta ya samu aikin yi mai albarka. Allahu akbar. Wannan baiwar Allah, Allah ya saka mata da alkhairi. Gudunmuwar da ta ba marayu Allah ya karɓa. Yadda ta yi mijinta addu'a Allah ya sa ya samu aikin yi. Allah ka buɗa masa.
Amin.
Allah ka buɗa masa ƙofofin arzikinsa. Saura kuma yana samun kuɗi ya ce zai amarya. Alhali lokacin da take ta fama addu'a da sadakar marayu yana can bai san abin da aka yi ba.
Karam kalla, in ya samu kuɗi ya yi laifi?
Ana ma ya ce idan ya samu kuɗi amarya ya yi laifi? Bai yi laifi ba, amma wannan baiwar Allah a bata ta ɗan sarara kaɗan. In ya so daga baya a ƙara. Ganduje Foundation, bayan gudunmuwa da suka saba aiko mana duk shekara, sun aiko wa marayu gudunmuwar kuɗi buhun lemu guda uku. Marayu gudunmuwar buhun lemu guda uku da kalanda guda uku. Allah ka saka masu da alkhairi. Wannan ya nuna marayu za su sha lemu kenan da yardar Ubangiji.
Wani irin lemu?
Duk da aka ce buhu ya nuna na yankawa ne. Da katan aka ce sai mu ce to za a ta ɓanta da kwalba ana kurbawa. Amma wannan ya nuna lemo ne mai rai, ba mataccen lemo ba ne wanda sai an yanka shi. Wani bawan Allah ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi ₦200,000. Allah ka saka masa da alkhairi. Allah ka yi dukiyarsa albarka. Allah ka yi zuri'arsa albarka. Allah ya saka aljanna ta zama makoma. Babbar magana, wani bawan Allah ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi dala Amurka 1,000, wanda kuɗin a yanzu in ka buga ya kai 1,200,000 da wani abu. Allah ka saka masa da alkhairi. Wanda ya nuna dala ba ta fi ƙarfin marayu ba wannan shekara, har da rikicin da ta kawo a Najeriya, Allah ya mana maganin ta, ga ta shiga hannun marayu. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya duke sa albarka, ya zuri'a sa albarka, ya rayuwar sa albarka.
Amin.
Na'am.
Yanzu ba da 10,000 wa mahaifiyarsa.
Na'am, wani bawan Allah ya sake aiko da ₦10,000 cash cewa a yi wa mahaifiyarsa addu'a, sai a sa sunansa Musa Abdullahi. To Allah ya mahaifiyar in tana raye Allah ya mata albarka, in ta riga mu Allah ya gafarta mata, lulluɓe ta da rahama, sai a sa a cikin kwamitin marayu. Kudin da aka tara na marayu banda dala da kayayyakin da aka samu, an samu kuɗi ₦1,826,810. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Allah ya sa aljanna firdaus ta zama koma a gare mu. Na faɗa muku bayan Allah ba sa gajiya da aikin addini.
Wannan yana nuna karantarwa tana tasiri a jikin mutane. Allah ka sa Qur'ani ya rinka tasiri a kanmu. Account number na marayu 000 455 3753. Zan maimaita: 000 455 3753. Banki kuma Jaiz Bank. Account name JIBWIS Orphans and Less Privilege Foundation, Abuja. Allah ya ƙara albarka. Shugaban kwamitin marayu da jama'ar ka, Allah ya ƙara muku albarka. Allah ya kula da 'ya'yanku lokacin da 'ya'yanku za su zama marayu.
Akwai labari mai daɗi daga maganar Hajj Commission daga gwamnatin tarayya, ka samu labarin? Ga wanda yake gaya min, sun yi releasing 90 billion.
Ai tsofin da wajen wata 8 zai ne.
A to.
Tsohon karatu ne, ba sabon karatu.
Ba approval ba, release. Okay.
To Allah ya ƙara albarka. Abin da ya shafi aikin hajji, mun yi kira a wannan majalisi zuwa ga gwamnatin tarayya da gwamnatoci na jihohi cewa a tallafawa alhazai, a cika musu wannan gibi na tattalin arziki. Ina fata an fahimci wannan. Da dama na fahimci mutane ba su fahimci yadda karatu yake ba. Wato abin da yake faruwa shine kowane Alhaji bayan wannan kuɗi da NAHCON ta ce su biya miliyan 4.5 ko da 700,000 ko da 800,000, gwargwadon jihar da Alhaji ya fito nisanta da ƙasa mai tsarki, wanda alhazai suka biya wannan kuɗi. To akwai kuɗin da sai an cika ma Alhaji saboda yanayin farashin dala kafin kuɗin Alhaji ya iya zuwa aikin hajji. Abin da za a cika wa kowane Alhaji shine ₦3,900,500. Shine abin da kowane Alhaji ake buƙata a cika ta mashi. To wannan yasa ina za a fara tinkara? Aka tinkari gwamnatin tarayya don ta cika wannan kuɗi ne. Mai girma shugaban ƙasa sai ya ba da approval na kuɗi naira biliyan 90 kamar wata 2 ko sama da haka da suka wuce, sai ba da approval wannan kuɗin. To da wannan kuɗi ya shiga hannun NAHCON, idan za a cika wa alhazai abin da suke buƙata ₦3,500,000, to kowane kuɗin zai iya cika wa alhazai 19,000 ne a cikin alhazai 50,000 da ake da su. Ina fata fahimci wannan. Wanda muna godiya ga shugaban ƙasa da ya ba da approval na wannan kuɗi, kuma mun samu tabbacin kuɗin an yi releasing nasu zuwa ga NAHCON. Naira biliyan 90 ba ƙaramin kuɗi ba ne, kuɗi ne mai yawa. To amma alhazan da zai iya cikawa duka Alhaji 1,900 ne zai iya cika musu. To dakon kuma alhazan da suka biya kuɗi suke buƙata a alhazai 19,000 ne zai iya cikawa. Alhazan da kuma suka riga suka biya kuɗi a NAHCON, Alhaji ne wajen Alhaji 50,000 kenan. Ko dai a zaɓi mutum 19,000 na farko da suka fara biya a cika ta musu, sauran alhazai a maida musu kuɗinsu, sai zama daga Najeriya Alhaji 19,000 ne suka aikin hajji. Ko kuma a biya wa Alhaji 19,000 da suka fara biya, saura kuma a ce kowa ya cika ta naira miliyan 3.5, ko kuma a ɗauki wannan kuɗin a raba shi wa mutum 50,000 ɗin nan, a ga menene abin da ya saura, sai a ce kowane Alhaji ya nemo domin ya cika. To da aka ɗauki wannan kuɗi aka baza shi akan waɗannan mutane 50,000, sai ya zama kowane Alhaji abin da yake buƙata ya cika ta kamin ya tafi aikin hajji shine cika naira 1,900,000. Wanda 1,900,000 nan ita ce muke kira ga gwamnatin tarayya ta yadda ta cika wa alhazai waɗannan kuɗin, domin dukkan alhazan da su tafi aikin hajji.
Na'am.
In an ce sai sun biya wannan kuɗi a cikin Kwana 4 alhazan ba za su iya biya ba. Ina fata fahimci wannan. Ko ba laifinsu ba ne. NAHCON ce ta ce ga abin da za su biya. Wani ya sai da gidansa, wani ya sai da gonarsa, ya sai da dabbobinsa, wani ya sai da abincinsa, ya yi ƙunar baƙin wake, ya yi shahadar ƙuda, ya ɗauki kuɗin ya ba da. Idan aka ce a dawo masa da kuɗinsa, ba kyauta ba. Sannan dalar da ta tashi nan ma ba laifin alhajin ba ne. Ba laifin ne?
Laifin
Ba laifin Alhaji ba ne. Mafi karanci in ba a ce laifin gwamnati ba ne, sai a ce Allah ne ya kawo. Amma dai alhajin ba menene ba, ba laifinsa ba ne. Wannan ne dalilin ne sa muka yi kira ga gwamnati da gwamnatocin jihohi akan su taimaka domin cikata wannan kuɗi. An gane wannan? To, abu na farko dai, ita gwamnatin tarayya da ta ba da wannan kuɗi naira biliyan 90, muna mata godiya, Allah ya saka mata da alkhairi. La yashkurullah man la yashkurun nas. Wanda ba zai iya gode wa mutane in su masa ta goma shi ba, to ba zai iya gode wa Allah ba. An gane wannan? Saboda haka wannan kuɗi da ta cika, muna godiya ga shugaban ƙasa, Allah ya saka masa da alkhairi, da mataimakin shi Kashim Shettima, Allah ya saka musu da alkhairi, da minista na budget and planning, tsohon gwamnan jihar Kebbi, Bagudo, yana daga cikin waɗanda suka kai ruwa, suka kai tsaki, suka kai goro, suka kai mari domin ganin gwamnati ta ba da wannan kuɗi naira biliyan 90. Da aka ba da approval na kuɗin ma, kafin CBN ta sake kuɗin an samu tsawon lokaci. Shi yana daga cikin waɗanda suka ta bin sawu har ya zuwa yanzu aka samu nasara, wannan kuɗi aka sake shi zuwa gawa, zuwa ga NAHCON. Waɗannan alhazai sun cancanci gwamnati ta biya musu ne gaba ɗaya, ba a biya musu wani ɓangare a ce su biya wani ɓangare ba. To amma an ce la in shakartum la azidannakum, in kuka gode sai a ƙara muku. Muna yin gwamnatin tarayya godiya, muna yin shugaban ƙasa godiya, amma har yanzu muna nan akan bakanmu cewa akwai buƙatar a biya wa waɗannan alhazai wannan kuɗi naira miliyan 1.900 da aka ce su kawo. Idan ka dubi mafiya yawan jihohin Najeriya, da dama da gaske alhazan har yanzu yanzu ba su iya cika kuɗin ba. Wannan ya nuna idan ba a yi shigo an tallafa musu ba, to aikin hajjin zai gagare su. An gane wannan? Bayan gwamnatin tarayya, muna godiya zuwa ga jihohi waɗanda muka kira su ma zuwa gare su su tallafa. An samu wasu jihohi sun motsa. Muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya musu albarka. Jiha ta farko, jihar Kebbi, ku ce Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Ranar na gaya muku cewa ni ma ɗan ƙaramin waliyi ne, wannan karan za a gani. Idan ina iya ya karama, ya karama dai haka, ba babban karama ba, ya ƙwarya ƙwarya dai haka. Da kuma ga karama na ta tabbata. Mai girma Ƙauran Gwandu, alhazansu na jihar Kebbi da ya kai wajen Alhaji 4,000, gaba ɗayansu ya biya musu wannan miliyan 1.900 gaba ɗayansu. Kuɗi ne mai yawa da ya kai wajen biliyan 8. Ya ce ba Alhaji ƙwara ɗaya a jiharsa da ba zai cikata mashi ba. Kuma wallahi ni na san za a yi haka. Wai an ce wa mai sallar dare an gafarta maka. Da ba kullum yana kwana sallar da dare kiyamul laili, sai aka yi kuma masa da sako aka ce an gafarta maka, shi to ai da ba na san za a yi haka. Ba dan komai ba sai saboda Ƙauran Gwandu na san shi da ƙaunar al'ummarsa. Mutum ne mai kishin ɗan adam. Ya yi shugabanci na ƙungiyar ma'aikata, kowa ya san rawar da ya taka. Mutum ne jarumi mai kishin ɗan adam. In dai abin da za a taimaki ɗan adam ne, to sai abin da ya ture buzu na ne. Sannan mutum ne mai son addini. Tun ka ya zama gwamna za ka iya ƙirga masallatai da makarantu da wuraren alkhairi da ya asasa ba.
So irin wannan kana iya wato aron bakin shi ka sha mashi zuma kuma ka kwana lafiya. Allah ya saka masa da alkhairi. Akwai gwamnan jihar Kogi, shi ma alhazansa da adadin su ya kai wajen Alhaji 400 da wani abu, ya cika ta musu wannan kuɗi 1,900,000, ya cika musu gaba ɗayansu. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara wa rayuwarsa albarka. Bayan wannan akwai Ƙauran Bauchi, gwamnan jihar Bauchi. Na faɗa muku daga gidan malamai ya fito. Shi ma ya ba da sanarwa, ya ce saboda halin da suke ciki na tattalin arziki ba zai iya biya wa alhazan kuɗin gaba ɗaya ba, amma ya biya musu 50%. Kowane Alhaji ya biya masa naira 955,000, wanda alhazan jihar Bauchi suna da yawa. Kuɗin da biya ya kai wajen, kuɗin yana da yawa gaskiya na alhazan jihar Bauchi, saboda yawan alhazan. Kowane Alhaji ya biya masa mai, ya biya masa rabi na wannan kuɗi da aka saka. To bayan wannan akwai gwamnan jihar Kano, Abba Kabir Yusuf, Abba Gida Gida. Shi ma ya ce wannan kira da aka yi zai sa gudunmuwarsa wa alhazai. Kowane Alhaji cikin alhazan jihar Kano, a wannan kuɗi da ake buƙata ya cika naira 1,900,000, ya cika wa kowane Alhaji naira 500,000, wanda abin da ya cika ya kai 1.4 to 1.5 billion, abin da shi ma ya cika tawa alhazansa. Shi ma muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara wa shugabancinsa albarka. Bayan wannan akwai gwamnan jihar Rivers, gwamnan Gwamnan jihar Rivers, shi ma duk da alhazan jihar ba su da yawa, kuma kana iya cewa kusan duka ko kashi 90 cikin 100 nasu dama shi biya musu kujerar Maka.
Jihar Rivers.
Saboda haka ya ce waɗannan alhazai da sun kai kusan alhazai 50, 40 da wani abu zuwa 50, shi ma ya cika ta musu wannan kuɗi 1,900,000, ya cika ta musu gaba ɗaya su tafi aikin hajji. Allah ya sa ya musulunta, Allah ya sa ya karɓi kalmar shahada. Waɗannan gwamnoni da muka ambata, wasu bayan Allah ya da muna sa ran suna kan hanya wajen ba da wannan gudunmuwa.
Insha Allah.
Amma waɗannan gwamnoni muna musu addu'a Allah ya musu albarka, Allah ya shugabancin su albarka.
Amin.
Ya Allah, nan gaba in ka ƙwace Najeriya ka ba ɗaya daga cikin su. Kamar yadda na ambata, mai girma shugaban ƙasa abin da ya sa a cikin harkar aikin hajji naira nawa? Naira biliyan 90, 90 biliyan, kuɗi ne mai yawa. Amma da aka da yawan alhazanmu na Najeriya da yawan resources da ƙasar take da su, duka kuɗin da za a cika wa alhazan bai wuce naira biliyan 200 ko da wani abu ba. Wanda sai ka ji kawai wani tiƙeƙe shi kaɗai ya sace tiriliyan 1.5. Ƙarya nake? Mutum ɗaya ya kwashe tiriliyan 1.5. Kwanan nan ake ta rikici a Senate cewa an yi cushe na tiriliyan 3.5. Duka kuɗin da za a cika wa alhazan nan bai kai ɗigo biyar ɗin ba. Ɗigo biyar ɗin kawai ta ninka kuɗin da za a cika, bai kai rabin ɗigo biyar ɗin ba, bai kai ɗigo biyu da rabi ba. Duka kuɗin da za a cika wa alhazan Najeriya gaba ɗayan su, a ce ba jihar da ta ba da kwandala, duka an biya musu, kuɗin bai kai ɗigo biyu da rabi na wannan ɗigo biyar ɗin ba. Amma an cusa tiriliyan nawa? 3.5. Wataƙila wasu ayyuka ne muhimmai za a yi da tiriliyan 3.5 ɗin, amma dai kuma menene muhimmancin ayyukan? Idan bayan an gama bajet ne za a ce akwai buƙatar sujadar ba'adi na wani abin da aka manta, har ba'adin ta haifar da tiriliyan 3.5, Don me ba za a cika wa alhazai abin da bai kai ɗigo biyu da rabi ba? Ko gane da abin yake? Allah ta'ala ya samu dace.
Na'am.
Ƙasar mu ta Najeriya ƙasa ce mai albarka. Ku rinka yi mata addu'a, kuma ku rinka yi wa shugabanninta addu'a. Kada ka fusata ka zagi shugabanka ka tsine mashi, hatsari ne. Tun da ba kamar Najeriya ba, kana ina? Kana Najeriya. Ɗaya daga cikin magabata yana cewa idan ina da addu'a da na san in na yi ta Allah ya ban garanti Allah zai karɓa, ina da tabbas. Ya ce wallahi ba zan roƙa wa kaina ba, shugaba na zan roƙa wa. Aka ce me yasa? Ya ce domin idan shugaba na roƙa masa ya zama na ƙwarai, ya yi nasara, to ni ma ɗan ƙasa ne, albarkacin kaza sai ya shiga cikin kadangaru da za su sha ruwan kasko. Ƙasa sai ta zauna lafiya, kowa ya ci gaba.
Na'am.
Amma idan na roƙa wa kaina, ko nawa na samu, ko me na samu, ƙasa ta lalace, ba zaman lafiya, ba tsaro saboda lalacewar shugabanni, to ƙarshe sai zama ba samun duniya ba, an samu duniya an rasa inda za ta guna ci. Saboda haka misalin wanda zai tsine wa shugabansa, kamar kana cikin mota ne, direba yana gudu 280, sai ya baka haushi, sai ka fusata, ka ce ya Allah, Allah ka sa direban nan ya haukace. Kana fa cikin motar baka sauko ba, yana tafiya 180, Allah ka sa ya zama makaho. Idan Allah ya karɓi wani addu'ar taka kuma kana cikin motar, da Allah ya an zuwa kai kuli kuli rake ya fly over, wa zai fara biyan danja?
Na'am.
Kaga kai mahaukaci ya yi. Me zai haɗa ka roƙi Allah ya gyara maka direba, Allah ya bashi natsuwa, a yadda za a tafi lafiya, ai ne a sauka lafiya. In ka fita daga mota, duk abin da zai faru ya faru. To yadda lamarin yake kenan. Ka tsine wa shugaba, sai Allah ya karɓa tsine wa shugaba, sai zama tsinanne. Yanzu dama yana baka wuya, ya tara maka matsala, ka rasa yadda zaka yi ita, sai kuma Allah ya karɓi tsino, sai ya ƙara zama tsinanne. Da Allah wane ne bala'i zai ƙara sauka kai shi? Kai mai addu'a, kai ne wanda bala'i zai sauka kanka. Shi yasa baya cikin manhaji na Ahlus sunna wal jama'a zagin shugabanni da ne da tsine musu, amma yi musu nasiha wajibi ne.
Na'am.
Yi musu ne Nasiha wajibi ne, saboda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce addinu an-nasiha, addini nasiha ne.
Nasiha.
A cikin kuma da aka ce ga ya Rasulullah, sai ya ambata har daga wa, har daga shugabanni, ya zama wajibi a yi musu nasiha. Allah ta'ala ya sa mu dace.
Amin.
Muna kira har yanzu zuwa ga gwamnati da ba su cika ta ba, ko da alhazan nan sun biya kuɗin su, gwamnati da ku ji tsoron Allah ku maida wa alhajin kuɗin shi. Wani alhajin bashi ya ce cika ta, wani alhajin abincin sa ya sai ya cika ta saboda kishin aikin hajji. Dan da ba za ku tausaya masa ba? Allah ka tausaya mana baki ɗaya.
Amin.
Allah raba ina muka kwana, ina za mu tashi?
ثم يتوب الله من بعد ذلك على من يشاء والله غفور رحيم.
Bayan abin da ya faru a Hunayn ya faru, sai Allah ya ce sun bai tubu lahu min ba'da zalika ala man yasha. Daga nan sai Allah madaukin sarki ya karɓi tuba ga wanda ya so karɓar tubarsa. Allah ka karɓi tubar mu baki ɗaya.
Amin.
Sai Allah ya ce me?
Ya Wallahu ghafurur rahim.
Wallahu Wallahu ghafurur rahim. Allah mai gafara ne mai jin kai. Wannan ya nuna wa'annan bayan Allah, Allah madaukin sarki ya gafarta musu.
Na'am.
Sai Allah ya ce da gaba da rama.
يا أيها الذين آمنوا إنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا وإن خفتم عيلة فسوف يغنيكم الله من فضله إن شاء إن الله عليم حكيم.
Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wadanda suka yi imani, innamal mushrikuna najasun, ku sani mushrikai najasa ne, kafiri najasa ne inji Allah. Innamal mushrikuna najasun. Saboda haka ga doka, Fala yaqrabu al-masjid al-haram, kar su ƙara kusanta masallaci mai alfarma, ba'da amihim haza, daga wannan shekarar tasu. Full stop. Kar wani kafiri ya ƙara zuwa ɗakin Ka'aba, kar wani kafiri ya ƙara shiga masallaci mai alfarma. Allah ce fa in kiftum ailatan, idan kuna jin tsoron talauci, kuna ga yanke hudar da za ku yi da su ku hana su zuwa Ka'aba, talauci zai same ku. Fa sawfa yughnikum Allahu min fadlihi, da sannu Allah zai wadata ku daga falalarsa in sha'a, in ya ga dama Allah zai wadata ku. Sai Allah ya ce mai inna Allah Inna Allah, lalle Allah alimun, masani ne, sannan Hakim, gwani ne.
Alimun Hakim.
Na faɗa muku wannan sura dama ta zo da yanke kowace irin alaƙa tsakanin musulmai da mushrikai. Allah ya ce ya allazina amanu, ya ku da suka yi imani, innamal mushrikuna najasun, mushrikai najasa ne. Malamai suka ce wannan kalma ta najasa, najasun, kalma ce a larabci masdar ce, ba ta ɗaukar tasniya, ba ta ɗaukar matantaka. Shi yasa za ka ce rajulun najasun, rajulani ba za ka ce najasani ba, sai ka ce rajulani najasun.
Na'am.
Rijalun ba za ka ce najasuna ba, sai ka ce rijalun Najasun.
Najas.
Shi yasa ka ce mushrikuna najasun, maimakon ya jamu muzakkar salim.
Na'am.
In mace ce sai ka ce imra'atun najasun, ba za ka ce najasatun ba.
Na'am. Na'am.
Idan imra'atani ne, imra'atani najasun, ba za ka ce najasatani ba. Nisa'un najasun, najasun.
Na'am.
Ita ba ta karɓar tasmiya, ba ta karɓar matantaka, ba ta karɓar jami'i, saboda masdar ce, haka take. Shi yasa aka ce innamal mushrikuna Najasun, mushrikai najasa ne.
Najasun.
Me yasa aka ce mushriki najasa ne, kafiri najasa ne? Malamai sun yi magana guda biyu. Magana ta farko shine an kira kafiri najasa saboda bai rabuwa da najasa, bai rabuwa da Najasa.
Najasa.
To tun da bai rabuwa da najasa, sai aka ce masa najasa. Idan ya kashi sai samu ɗan tishu ya dan goge abin da ya gogu, ko sauran ɗan guntun kashin sai gani a makale ta kashinsa. Idan ya fitsari sai ɗan goge abin da ya gogu, sauran yana ina? Fitsarin ya gama bai gama ba, babu abin da ya dame shi. Ya miƙe fitsari ya sake dawo a wando, saboda bai san istibra'i ba, bai san istibra'i ba. Kafira ita ma haka take. Sai kana zuwa kana shiga bus wacce take tashi daga arewa tana zuwa kudu, doguwar bus ɗin, luxurious. Idan an je an yi fakin za a yi fitsari, eh, za a ga musulmi da yan robarsa na ɗan sauran ruwa da ya sha da ɗan leda fiya watansa da bai ƙarasa shanyewa ba, zai sauka ya je nemi da zai yi fitsari, sai ya tabbatar ya gama tsaf. In akwai tushi ya goge, ya wanke, taso ya shiga mota, ko in babu ma ya wanke sannan ya taso ya shigo. Kafiri ba a yana dubuwa daga bakin hanya yana shi da wando, kamin ya gangara sosai ana kallon sa, zai duk cire cillansa ya sake fitsari ya ciwo. To karama shi da miji ne, sai kayan da ta zo da sha mamaki. Kawai zai ga tana abin da ya tattaru ne kawai ta gasa ba sai ka gaba. Kafiri ba ya wankan jaraba, ko yana yi? Kafira ba ta wankan jaraba, ba ta wankan haila. In ta gama haila sai a ci gaba da tafiya haka. Ba ta wankan jinin biki. Eh? To kenan duk inda kafiri yake yana tare da najasa. To tun da bai iya rabuwa da najasa, shi yasa sai aka kira shi mai, aka ce kafiri najasa ne. Wasu malamai suka ce a'a, najasa ce ma'anawiya, ba najasa ce hissiya ba.
Na'am.
Ba ana magana akan najasa irin wannan da ake tabawa ba, ake ganin ta. A najasa ce ta ma'ana. Kasancewarsa kafiri, bai yarda da Allah ba, ya zama mushriki, To wannan shirka ita ce ta najasantar da shi saboda lalacewa da rubewar aƙidar shi. Shi yasa aka kira shi da ne najasa, saboda ba musulmi ba ne, bai da Allah, bai kalmar shahada ba. Dukkan malamai na dukkan mazhabobi sun tafi akan cewa idan kafiri zai musulunta za a sa shi wanka, za a sa shi ne Wanka.
wanka.
Yaushe zai yi wankan? Kamin ya karɓi kalmar shahada ko bayan ya yi kalmar shahada? Ya dogara ga malamai. Malaman da suka ce najasa ce hissiya, shine kullum yana tare da najasa, to yayin da ya je shiga musulunci sai ya wanka ya samu tsarkin wannan najasa, sannan sai karɓi kalmar shahada. Malaman da suka ce a najasar ma'anawiya ce ta kafircinsa da aƙidarsa ce, suka ce ba zai yi wankan ba sai bayan yayi ne Ya yi kalmar shahada, ya zama musulmi.
kalmar shahada.
To a lokacin ne idan ya wankan, wankan zai amfani shi. Lokacin ne wankan zai raba shi da tsohuwar janabarsa ta shekaru da duk kwamatalar da yake tattare da ita. Sai ya yi kalmar shahada tukuna kamin ya ne kamin ya wanka. Wannan shi ne abin da ya kawo saɓani tsakanin malamai akan kamin ya yi wankan, zai yi wankan kamin ya kalmar shahada da ko sai bayan ya kalmar shahada. Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam, idan kafirai suka zo suka musulunta yakan sa su wanka, kamar yadda ya faru da Sumama ibn Asal.
sallallahu alaihi wasallam.
Sumama Ibn Asal.
ibn Asal.
Wato Sumama ibn Asal wani kasurgumin kafiri ne dan ta'adda. Duniyar musulunci ta rage bata ga kafiri dan ta'adda kamar Sumama ibn Asal ba. Banda Allah babu wanda san adadin musulman da Sumama ya kashe, waɗanda ya raunata, waɗanda ya sa su asarar dukiya. Banda Allah babu wanda ya san adadin su. Da an ambaci sunan Sumama ibn Asal zaka ga kowa yana waiwaya yana dubawa. Karnar da Sumama ibn Asal sai ce bari a yi ta ta ƙare, bari ya zo Madina ya kashe annabi kowa ya huta. Idan ya kashe annabi kuma daga nan zai wuce Makka ya je ya aikin hajji irin nasu na jahiliya. Sai shiga burtu da ba za a gane shi ba, sai kamo hanya zuwa ina? Zuwa Madina. Yayin da Sumama ibn Asal ya zo kusa da Madina sai ya rashin sa'a, akwai wasu group na matasa, su Bar ibn Bishir, su Ammar ibn Yasir da wasu daga cikin matasan Ansar, waɗanda su kuma kullum kwana suke suna patrol a bayan garin Madina, saboda an matsawa annabi lamba, masu son su zo su yi assassinate din manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna da yawa. Saboda haka su waɗanda matasa ba sa bacci, kullum sintiri suke a bayan garin Madina. Kamin ya ankara sai Allah ya ba waɗannan matasa dama suka damƙe shi. Kamin su sare kansa sai suka gane wane ne Sumama ibn Asal ne. Suka ce babban goro sai magogin ƙarfe, wannan ya wuce a kashe shi a bayan gari, dole sai mun kawo shi gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi da kansa ya sa a sare kanshi. Suka ɗaure shi dab da igiya, suka jawo shi ana bala'i har sai da suka kawo cikin garin Madina. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin gida sai aka ce mishi ai ga Sumama ibn Asal an kamo shi. Nan take manzon Allah ya fito, ya zo ya kalli wannan kafiri ba da shirge ya kato gashi a daure, ga gashi na kai ya sauko, da ka ga shi ga abin tsoro. Manzo Allah ya kalle shi ya ce anta Sumama ibn Asal? Ya ce na'am, ana Sumama ibn Asal. Manzo Allah ya ce to yau gashi Allah ya wulaƙanta ka, ya tozarta ka, ka shiga hannu, ya kake so a yi da kai? Ya gara kai kalli annabi ya ce in taqatul faqatul zalimi wa in ta'fu fa'fu an shakir. Ya ce in zaka kashe ni na kai kisa, ko ba tsoron shi nake ba, dan ni ma na kashe, dan ka kashe ni ka kashe ba abucin jini. In kuma kace ka yafe mun zan iya cewa na gode, girman kai na bai kai in ce in ki cewa na gode ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam to kana son yafe maka ka musulunta. Yace me? Yace musulunci. Yace Allah ya sauka. Da musulunta ɗauko takobi ka filla kai.
Ba za ka musulunta bai ce ba wanda ya sa. Manzo Allah ya ce ku ɗaure shi a turken masallaci. Aka ɗaure shi a wurin. Aka kawo masa abincin dare ya ci, aka kawo masa abinci da safe ya karya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka musulunta, ya ce ba zan musulunta ba. In za ka kashe ni ka kashe ni kawai. Aka kawo masa abincin rana, aka kawo masa abincin dare. Annabi ya ce ka musulunta, ya ce ba zan musulunta ba. Sai da ya kwana 3 a daure bai musulunta ba. Ya sake da ya ce ba za ka musulunta ba, ya ce ba zan musulunta ba. Ya ce ka ce idan na yafe maka za ka gode, ya ce ta ce na gode. Ya ce to na yafe maka. Ka yafe mai, ya ce to na gode. Annabi ya ce ku kwance shi. Suka ce ya Rasulullah, wannan ɗan ta'addan. Annabi ya ce ku kwance shi. Aka kwance shi, ya miƙe tsaye miƙa. Annabi ya ce tafi abunka. Ya ce ta yi sun karɓe min doki na. Manzo Allah ya ce kun karɓe dokin sa? Suka ce ku kawo masa dokin shi. Aka je aka kawo dokin su ma aka bashi. Manzo Allah ya ce to hawo ka wuce. Ya ce ya za a ce wuce bayan takobi ɗaya da hannunsu? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kun karɓi takobin sa? Suka ce eh. Ya ce ku karɓo takobin sa ku bashi. Suka ce ya Rasulullah, da wannan takobin ya kashe musulmai, Allah kaɗai san jinin musulmi nawa ya sha da wannan takobin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba dai nashi ba ne? Aka ce eh, ko ku kashi ku bashi. Aka ɗauko takobin su Baba Ibn Asal aka bashi. Ya hau kan doki ya kama hanya. Wai da matasa suna kallon juna suna laifin mu ne da mun filla kan matsiyaci tun daga can muka zo a da labari. Su ma ba sai da ya tafi ya bata. Manzo Allah ya dawo masallaci yana darasi, sai aka ce ya Rasulullah, ga su mama can yana dawowa. Annabi ya ce su mama ya ce to za mu koyi ikon Allah. Su mama ya zo bakin masallaci ya sauka da kan doki, ya ɗauko takobinsa a riƙe. Da ya zo bakin ƙofar masallaci sai ya jingina takobin a bakin ƙofar masallaci, sai ya shiga cikin masallaci ba takobi a hannunsa. Yana zuwa masa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya durƙusa a gaban manzon Allah, duk sahabbai ana kallon shi. Ya ce ya Rasulullah, ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Shi na shaida ba abun bauta da gaskiya sai Allah, na yadda kai manzon Allah ne. Manzon Allah ya shiru, ya ce su baba ka san me ka faɗa ko? Ya ce na sani. Kana nufin ka musulunta? Ya ce na musulunta. Ya ce kwana 3 muna ɗauki ba daɗi da kai ka ƙi ka musulunta sai yanzu? Ya ce ya Rasulullah, ai lokacin an kawo ni ne ina daure, in na ce na musulunta duniya za ta ce tsoron kisa ne ya sa na ce na musulunta. Ya ce jarumi ne na kuma ji tsoron kisa, ai duniya ta lalace ya Rasulullah. Ya ce da in mutu a lokacin ƙara ka kashe da in mutu da daraja akan a ce ga su ma ba ji tsoron takobi ya musulunta. Amma ya Rasulullah, ka sake ni ka sallame ni, na tafi kan hanya in ga mutum nawa zaka turo in aika da su barzahu, baka turo kowa ba. Na yi nisa ne nisa, na tabbatar da cewa ka yafe ne mun ne kuma ka yafe mun dan Allah. Ya ce to bari faɗa maka sirri, ɗaure ni da kai a bakin masallacin da ya ce ya taimake ni. Qur'ani da ake karantawa a cikin sallah da yake da larabci ne, ma'anar Qur'anin yana shiga kwakwalwata. A wannan kwana 3 na gane wannan Qur'anin ba magana ɗan adam ba ne, magana Allah ne. Yace tun lokacin imani ya shiga zuciyata, amma dai ba zan musulunta a ce ni rago ba ne. Yace ya Rasulullah, wallahi sanda na kamo hanya na taho, duk duniya ba ɗan adam da na tsana kamar ka. Yace wallahi yanzu ina jin duk duniya ba ɗan adam da nake ƙauna kamar ka. Na fi son ka fiye da uwata da ubana da rayuwata, na fi son ka fiye da su. Yace ya Rasulullah, kamin na taho duk duniya ba sunan da na tsana kamar na ji an ce Muhammadu. Ko kafiri ya ce Muhammadu sai na ji kamar da kai saboda na tsani sunan. Amma yanzu na waye gari duk duniya ba sunan da nake so kamar sunan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yace ya Rasulullah, da duk duniya ba littafin da na tsana kamar littafin da ka zo da shi, yanzu kuma duk duniya ba littafin da nake so kamar Alqur'ani mai girma.
Allahu akbar.
Ya ce, ya Rasulallah, da duk duniya ba addinin da na tsana kamar Islam, yanzu kuma duk duniya babu addinin da nake so kamar Islam. Ya ce, ya Rasulallah, sannan da baro gida shiri na shine in na zo nan na kashe ka, zan wuce Makka in je yi aikin hajji irin na mu da muka saba. To yanzu na musulunta, in koma gida ko in wuce aikin hajji? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, a ka wuce ka je ka aikin hajji, kar ka fasa. Sai dai ka je wajen yin talbiya, a ka yi irin ta musulunci, ba irin ta jahiliya ba. Ya talbiyar musulunci take? Annabi ya koya mishi: labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Za ka samu ladan yin umra. Tashi ka wuce ka je ka yi. Daga nan su ma su yanzu ya shigo shi garin Makka, sai gashi ya daga murya a garin Makka yana labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. A garin Makka kana labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak a Makka. Ai kamin ka ankara, Qurayshawa suka ce yaushe Makka ta lalace za a shigo ana mana wannan talbiya? Mai sanda ya ɗauko, mai takobi ya ɗauko, mai adda ya ɗauko, aka danno da gudu. Sumama yana rufe da kansa, sai da kafirai aka zo aka zagaye shi, sai daga lullubin da ke kansa ya kalle sai ya ce, ya ahla Makka, man arafani faqad arafani, wa man lam ya'rifni fa ana Sumama ibn Asal. Yace, ya ku mutanen Makka, wanda ya sani ya san wane ne. To amma matasa da suka dan taso kwanan nan, wataƙila ba su sani ba, to sun san sunan. Ni ne Sumama ibn Asal. Duk wanda ya shirya yana so uwarsa yau ta yi tagumi nan ta ya tafi lahira ya ƙara so. Duk wanda yake so matarsa ta fara kukan mutuwa daga yau ya ƙara so. Duk wanda ya ban kwana da abokansa zai wuce lahira, to biyu tana ya ƙarasa da shi lahira. Ai kamin ga haka sai ji ana cewa Makka ta lalace, aka fara gudu a wannan lokaci. Duk aka watsa aka bashi, babu wanda ya yi isuwa. Ya sa ka daga murya ya ce, ya ku mutanen Makka, kar ku manta alkamar da ake kawo muku ta hanyar garin mu ake biyo a zo da ita. Daga yau ƙwara alkama ɗaya ba ta ƙara shigowa Makka, dabino ƙwara ɗaya bai ƙara shigowa Makka, sai idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya ba da izini. Ya gama ɗawafin sai ko biyu juya shi, babu wanda ya tare shi. Daga nan ya je nemo abokansa suka tare hanya. Duk wani iri na Ƙuraishawa da zai zo ta hanya bai sai wuce ba. Sai da mutanen Makka suka aika aka roƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka haɗa shi da girman zumunta, yau Sumama ibn Asal magana, sannan Sumama ibn Asal ya bari aka fara kai abinci Makka. Kun san abin da zai ba ku sha'awa? A lokacin da Sumama ya karɓi kalmar shahada, sai manzon Allah ya ce, tashi ka je kai wanka, tashi ka je kai wanka. Nan take Sumama ya tashi. Akwai wata gona ta Abu Talha da ke bakin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai ruwa a gonar, ya shiga ya wanka. A wata ruwaya akwai wasu dabinai a bayan masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na akwai dabinan, amma dabinan su ma a gona Abu Talha suke. Sai ya je bayan dabinai ya wanka. Kenan kusan magana guda ɗaya ce aka faɗe ta ta hanyoyi guda biyu. Bayan ya yi wanka ya dawo, manzon Allah ya ce, kai sallar nafila raka'a biyu. Ya sallar nafila raka'a biyu, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalli sahabbai ya ce, laqad hasuna islamu sahibikum, haƙiƙa musuluncin ɗan uwanku yayi kyau. Kenan wannan kissa tana gwada mana cewa manzon Allah idan mutum ya musulunta yakan sa shi ne, yakan sa shi wanka. Haka da lokacin da Qais ibn Asim ya musulunta, shi ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya sa shi wanka.
Wannan ne yasa duk wanda ya musulunta ake sa shi ne, ake sa shi wanka, saboda Qur'ani ya ce: ya ayyuhal ladzina amanu innamal mushrikuna najasun. Ya ku wanda suka imani, lalle mushrikai najasa ne. Za mu ta daidai wannan gabar, gobe za mu dora mu ji ne ƙarshen fasara ayar. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.